الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka ma shugabannin wannan tafiya da alkhairi, waɗanda suka jagoranci mutane akan tabbatar da ita wannan daura, shugabanni na alkitabu wa sunna da kuma addu'a, waɗanda suka baro ayyukan da suke suka zo nan, da 'yan agaji wanda ba su samun hutu saboda ganin wannan tafiya ta tafi daidai. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Har yanzu dai muna magana akan al-uslub, al-hikma wajen isar da da'awa. Da Allah ya yi umarni da alhikma, sai ya zo da ita aka haɗa ta da alba allati tufidu al-musahaba. Ud'u, wannan umarni ne, kayi kira ila sabili rabbika bil hikmati, an takuna da'iman musahiban lil hikma, kai ya zama na ka rabu da hikima a cikin dukkan al'amuranka. Tafaddal malam.
Jama'a, ana neman mutane da Allah su ana son huɗu muna karatu ai shi a nemi kuma a zama mai da hankali ga wannan ya koyi.
Alba'u hadhihi lil musahaba, bi ma'ana wajibi ne gare ka ya zama na kana tare da hikima a dukkan abin da za ka tashi da shi na kira zuwa ga Allah. Min mazahiril hikma, dole ne ya zamo mai kira zuwa ga Allah ya kula da tabbatar da hikima, abin da ake ce ma aje wa abu wurin da ya dace a aje shi, lokacin da ya dace a aje shi, bayani ya riga ya gabata. Sannan akwai ikhtiyarul khuluq al-munasib lil mawqif, mutum ya dibi ɗabi'u wanda suka dace ya yi mu'amala da halin da ake ciki a wurin. Kowane mawqif yana buƙatan mu'amala ta daban. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai lokacin da sahabbai za su yi wani abu na girmama shi, wasu yabo ne za a ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya khairal bariya, ya fiyayyen halitta. Ya ce za ka Ibrahim, wannan annabin Allah Ibrahim kenan, saboda tawazu'u na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi bai san ya zamana yana zaune wasu na tsaye bayan shi. Saboda wannan ɗabi'a ce ta waɗanda suke shugabanni, Annabi bai son ya yi irin ɗabi'unsu saboda su duniya ta dame su. Amma da wani lokaci ya zo, sai ya zama na Annabi ana ɗiban ruwan arwalashi ana rarraba ma mutane suna tabarruki da su, kuma Annabi yana gani in ya tofa majina sai su tare shi tafi a jikinsu. Annabi yana gani. Don me? Don kafirai waɗanda suke ganin cewa wanda ke tare da ma'aiki abu ne mai sauƙi su tsere su bar shi.
Haka suke tunani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya so saƙo ya kai masu, kuma ya kai. Dan shi wanda ya ga abin ya ce, to ni tun da nake na yi tafiya ƙasashe na ga shugabanni, amma ban taɓa ganin wanda jama'ar da ke tare da shi suke girmama shi ba irin yadda na ga wanda suke tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna girmama shi haka nan. Suka ce ruwan arwallashi suna yaƙi don su samu kaɗan daga cikin ruwan arwallashi. In yi tofi zai faɗa a tafin hannun wani ne ya shafe jikin shi da shi. Irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru, shi ma wannan mawqif ne. In lokacin da da'iya zai je wuri inda mutane ke rena ire-iren shi, so a wannan wurin ba wurin yin tawazu'u ba ne, saboda lokacin da zai tawazu'u lokacin da za a ƙara rena shi kenan. Lokacin da da'iya zai ga mutane suna girmama masu kaya masu kyau, to bai kamata ya zo da kaya na tawazu'u ba, kaya wanda suke nuna ni ba kowa ba ne. Saboda ire-iren waɗannan mutanen ba su girmama mutum sai in sun ga alaman cewa mutum ne wanda yake mai daraja. To girmamawa taktadi girmama kai a wannan lokacin, kai ma sai ka kama kanka wajen ka dibi abin da za ka sawa na kayanka. In mota ce, in kana da to, in ba ka da kira abokinka ya sha ka a cikin mota wadda take ta alfarma. Dukkan wannan ba abu ba ne wanda yake nuna alfahari ko girman kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da kaya na daban wanda ya fidda, wanda yake taryan baki da su. Kinan mutum bai barin kanshi mawqif wanda yake na ƙaskanci, shi ma wannan mura'atil hal kenan. In ya zama na da'iya ya samu kanshi wajen waɗansu mutane wanda suke ba su da kunya, to shi ma sai tattali irin usulubin da zai yi mu'amala da su. In masu ladabi ne, yi ma mutum mai hankali mai tunani ladabi yana sa ka mallaki zuciyar shi. Fa in kunta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Wannan ba abin da ke daidai da shi sai sa'iqa. In hujjace ya ji ta akan kwakwalwar shi, bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. Akwai taƙama, an hana taƙama a cikin ayoyi na Alƙur'ani wurare daban-daban. Allah madaukakin sarki ya ce wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tulan kullu dhalika kana sayyi'uhu ko sayyi'atan, shi ma qira'a 'inda rabbika makruha. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al umur wala tusa'ir khaddaka lin nas. Kaka rinka kan karkace kuncinka ga mutane irin tafiya na yi ma mutane kallon hadarin kaji. Wala tamshi fil ardi marahan.
Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah bai san mai takama mai alfahari. Kun ji yanda aka zargi takama ko? To akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga wani mutum yana tafiya, ga Allah ya mai halitta ta ƙarfi, Allah ya mai halitta mai girma, yana tafiya yana takama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kaga irin wannan tafiyan, Allah Maɗaukakin sarki yana ƙinta illa fi hadha al-mawqif, sai dai ire-iren wannan wurin. Kenan kai mai gani kasancewa ba kan wallasa bace. Lokacin da ya kamata a yi sauƙi a yi, lokacin da ya kamata a yi tsanani a yi. Sannan min mazahirin hikima, adda'iya ya ɗauki hanya ta isar da saƙo na da'awa da hanyoyi wanda suke ana ganinsu, wanda suke na waƙi'i na zamani a yanzu. Dukkan hanyoyi na isar da saƙo yanzu ya zama wajibi. Saboda me na ce wajibi? Saboda naƙas ne ga da'iya ya zama na bai amfani da wasu wasa'il ɗin. Dukkan yanda ya kai ga nabaha zai samu kanshi yana da tawaya. Yanzu daga cikin wasa'il na da'awa ko kuma na kira zuwa ga Allah, hatta Google ɗin nan, yin bincike ta hanyar Google, dukkan ɗalibin ilimi wanda bai waye akan yayi bincike ta hanyar Google ba, wannan ɗalibi yana da tawaya. Don haka wasu tambayoyi da muke fuskantar da su ga malamai, ga ɗaliban ilimi wanda suke iya ganin abu su karanta, kuma sun san malamai, sun san wanda ya kamata su ɗauki ma'aluma gare shi, saboda mutum ne mai amana, mutum ne mai aƙida mai kyau. To dukkan ɗaliban ilimi wanda suke irin haka, kamar kusan wajibi ne su rinka tunkara irin Google da bincike don su ga me ke faruwa a duniya, su ji menene manya-manyan malamai suka ce a cikin irin wannan matsala, ƙaƙa malamai suka mu'alajan wannan ƙadiyya. To mutumin da zai taƙaice kanshi da kanshi kawai, ko da ya iya bincike na ya samo abin da ya dace a wannan matsala, to in zai yi sakaci da bibiyan wanda suke manya-manyan malamai, to zai zo da bincike wanda ya yi yana da tawaya. Saboda wani ya fi ka lokaci, wani wannan matsalar ita ya ɗauki tsawon rayuwa yana bincike kanta, kai kuma yanzu yanzu ne cikin awa guda kake son ka samu hukuncinta. Ba za ka zamo ɗaya da shi ba ko da binciken za ka yi. Shi ya ɗauki zamani yana yi. Don haka in ka buga sai ka samu abin nan da kake bincike kan shi an yi rubutu a kan shi, sai ka tarda risala ta majistir akan mas'alai, sai ka tarda risala ta doktora akan mas'alai, sai ka ga amfani wanda za ka ɗiba a cikin wannan bincike da ka yi ya fi a ce ka takaita da kanka kaɗai. Kenan wannan wasa'il amfani da su abu ne wanda yake yana da muhimmanci. Yanzu da wannan kafafe suka yaɗo, bidiyo na duniya, yanzu za ka ɗauki abu, yanzu za a watsa shi a duniya duka aji. Kai mai son isar da da'awa ta kai nesa, in ya zama da baka amfani da wannan hanyoyin, to da'awarka za ta zamo takaitatta ce. Shi ma amfani da waɗannan wasa'il wanda suke na zamani abu ne wanda yake kusan wajibi ne wajen isar da da'awa yanzu. In kuma kai amfani da su hanyoyin, Sai ka yi amfani da siyasa ta wannan hanyoyin. In bidiyo za ka sajjalawa, in dai ba darasi ba ne wanda ke ɗaukan lokaci, kai ko darasi ne wanda ke ɗauka awa guda, to in kana da masu kula, masu hikima, sai su daddatsa shi. Kakka ɗauki lokaci mai tsawo kana ta sharara ma mutane, ko da ma'lumat ne. Yanzu mutane ba su da lokaci, yanzu mutane ginsuwa suke. Mahma kanat nafasatu hadha al-ilm alladhi kunta tabuthuhu, dukkan tsadan wannan ilimin da ya fara ya fara ya fara, in yana ganewa kenan fa. Amma in bai gane abin da kake cewa, da ya fara jin kanshi na ciwo kawai sai ya jaye ka, yayi gaba, ya koma wurin da zai samu sauƙi. Don haka kaga a yanzu masu da'awa wanda suke ba da dariya sun fi kwasan mutane. Mutum ya zo ya sharara maku labari kawai don ya baku dariya, sai ka ga waɗanda ke bibiyar shi, waɗanda ke zuwa darasin shi sun fi yawa, saboda wannan abu ne wanda bai da wahala, kuma cikin sauƙi kai ka sha dariya, waɗanda ke sauraron ka suna shan dariya kuma suna maka ihu. Wataƙila ba ilimi kake ba da ba. To irin wannan manhaji sai mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye. Manhaji na ƙasas, labaru, za ka ga wasu za su iya kawo maka labaru wanda wallahi tun kana yaro kakakku ta maku gatana da shi don ku yi bacci, amma sai ka ga mutum da darajar shi, da'iya ne, ya zo yana ba da irin wannan labarin a matsayin shi haƙiƙa ne. In Allah ya sa yana da kunya, zai iya ce maku an yi, amma in ya ga dama zai ce gaban shi aka yi, ko ya ji ko ya gani. Dukkan waɗannan ababe ne wanda suke yaɗuwa a yanzu, wanda suke bai kamata yaɗa su ba. Jama'a, akwai yaɗa sirri. Zamani ya kawo mu akan abu yanzu za a yaɗa shi duka da bugu guda ga biton za ka dannawa kurum ya cike duniya gaba ɗaya. To yanzu kuma su ma yana daga cikin mummunan aiki da waɗannan kafafe shine yaɗa asrar. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa yayi, duk wanda yake maka labari, mutum yana maka fira, idan tafata fahiya amana. Mutum ne ke maka labari, wane kaji abu kaza abu kaza ya faru a gidana, sai ya ji motsin mutum sai ya waiwaya, bi ma'ana kai ya zama da shi wanda ya zo wuce wannan ya ji maganan mu. Annabi ya ce to wannan maganar wanda yake faɗa maka amana ce, a kula da ita. A yanzu me ke faruwa?
Hasbunallahu wa ni'mal.
Malami ne, mace za ta yo mai vocal, ko miji zai yo mai vocal, ko zai kira shi ta waya, wanda in ya ƙare fira sai ya shafe abin da suka yi da malamin nan. Malamin nan yana zuwa kan kafafe sai ce ai jiya wani ya zo mani yana kuka, ya aje motar shi ƙofa gidana. Na ce wanda ke zaman shayi ƙofa gidan sun san wane ne ya aje mota jiya. Sannan sai ya faɗa ya yaɗa sirrin shi, ai ya zo ya samu matar shi da abu kaza, ya samu matar shi tana kaza. Wannan duka yana daga cikin yaɗa sirrori wanda dole ne akan mutumin da yake da'awa, mutumin da yake fatwa, ya yi ƙoƙari ya kiyaye ire-iren waɗannan ababe. Kai da za ka zo wa kun yi da mutum magana sirri daga kai sai shi, ka zo ka yaɗa ma duniya, kana ganin ba komi ba ne. In wata izna kake son a ɗauka, wa'azi kake son kama mutane akan wannan halayya wadda ka ji daga wannan bawan Allah, kana iya ka yi tahdhiri akan wannan halin ba tare da ka faɗi yanda aka yi ba. In macen shi ce ta ha'ince shi, kana iya kai bayanin cewa yanzu ha'inci tsakanin matan aure, ha'incin mazansu suke yi sau da yawa, suna ƙulla alaƙa da wasu mazaje ila akhirih. Kana iya kai nasiha, ka nuna munin wannan abu, amma ba sai ka zo ka yaɗa sirrin mutane ba, wanda in aka samu masu hankali wanda suke kula za su iya gane dawa ake. Balle ma yanzu da zamani ya kai, duk mutum in yayi magana sai a ɗauko foton wani sai a aza a maganar shi. To wata rana wallahi yanzu nan gaba sai kun ga ana ɗauko malami da foton wanda ake tunanin shi yake magana a kan shi, amma gama yanzu ba abin da ake yi kenan ba. To wallahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan yana daga cikin ɗabi'u wanda suke du'a ne suke tashi da su a kafafe na yaɗa al'amurra wanda shari'a ba ta yarda da su ba, haramun ne. Annabi cewa in mutum yana maka magana in ya waiwaya, wannan magana amana ce, kakka gaya ma wani ita, kakka faɗa ma wani ita. Kai da'i, kai mai fatuwa, matattara ce na sirrin mutane. Abinda mace ba ta iya faɗa ma mijinta sai ta faɗa maka, abinda namiji bai faɗa ma ɗan uwan shi sai ya zo ya faɗa maka. To dan me za ka zo ka yaɗa sirrin shi? Haramun ne, ba wai makruhi ba fa. Kun san haramun? Don haka ita wannan wasa'il wanda suke na zamani ana iya aiki da su su ba da alkhairi, kuma ana iya amfani da su su ba da sharri. Hadithai da ake yadawa, mutum zai ji an ce annabi ya ce kurum, tak tak sai ya rubuta sai ya yada, ko ya ɗauki lafita wadda aka sa wannan annabi ya ce sai ya yada. Wannan maganar ƙarya aka ma annabi, bai tantance cewa wannan ya inganta daga annabi ba ko bai inganta ba sai ya yada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle ya kai mutum matuƙar sharri ya yi ƙarya guda ta cika duniya cikin ɗan lokaci kaɗan. An zo zamanin a da daga gari zuwa gari suke tashi neman gano annabi ya faɗi wannan ko bai faɗi wannan ba. A yanzu kana da daman cikin minti guda ka rubuta ma malami wannan hadisin ya inganta, ko ka yi mashi sautiyya murya wannan hadisin ya inganta, ko ka kira shi. Amma saboda kasal ba ka yi, ka je ka yaɗa ma kanka sharri ba tare da ka sani ba. Don haka tajridul wasila al-mashbuha, in ya zamana akwai wasila wadda take akwai garwaye na ababe wanda suke ba su da kyau, to sai mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye ababen da masu kyau ne ya yi aiki da su, wanda ba su da kyau ɗin sai ya yi ƙoƙari ya nisance su. التوسع والترخص في استعمال الوسيلة المختلف في حكمها في حالة الضرورة الملحة. Kenan in ba wata darura kakka matsa ma kanka wajen wannan wasa'il ɗin. Yanzu zaka gama bincike akan aya ta Alƙur'ani, wannan mawuƙai ɗin wanda ka ƙare da shi yanzu zai kawo ma mace a sintir. Aya wata Alƙur'ani ka rubuta, kana son ka ga menene maganganu da malamai suka yi ko dai wani bincike a ƙarƙashin ita wannan aya, amma kana fita daga ita za a iya kawo ma mace a sintir. Kenan ka so ko baka so ba dai sai ka fada cikin abin da yake ba mai kyau ba. Don haka inda buƙata sai a shiga, in ba buƙata sai a nisanci abin da ya kamata a nisanta. الترقي بالوسيلة الدعوية لتكون مكافئة للدعوة. Kakka aje kanka a cikin zaurenka kawai. A'a, yanzu zamani ne na alghazu alfikri. Duk wani wanda yake da wani tunani na alkhairi ne ko na sharri yana iya yada shi a duniyar yanzu.
To don haka kai mai da'awa sai kai amfani da wannan hanyoyi kai ma don ka isar da da'awarka. A nan dauri wanda malamai ke badawa haƙiƙa yana da burgewa. In ya zama na a da samari suna ɗiban waƙoƙi ne wanda aka yanka, ko suna ɗaukar filafilai wanda aka yi, wasu sun yi nesa da ɗabi'u na gari. In ka diba wayoyinsu sai ka tar da waɗannan ababe ne, ko dai waƙoƙi ko raye-raye ko filafilai na batsa, ko kuma wasu ababe wanda suke filafilai ne ba masu kyau ba. A yanzu shigan malamai cikin waɗannan ababe yasa za ka ga suna kunnan doki da sakarci. Maƙaƙi na malamai suna kunnan doki da maƙaƙi na ɗiyan banza. Yanda suke yaɗawa haka ake ɗaukan maganganun malamai su ma ake yaɗawa. Za ka ga yanda samari ke kwaikwayon mawaƙa a yanzu haka suke kwaikwayon usulubi na malamai. Wasu suna yi don izgili, bai halitta ba, amma cikin izgilin nan ta nan ne gaskiya za ta kai ma wani mutum kuma. Allahu akbar. Wa idza arada Allahu nashra fadilatin quyat ataha laha lisanu hasudi laula ishti'alu an-nari fi ma jawarat ma kana yu'rafu madha. Da ba dan wuta da ke tashi ba, da ba a san ƙanshin turaren wuta ba. Don haka wasu suna kwaikwayon malamai da nufin muwafaka, wasu kuma da nufin istihza'i. Kinan dai wannan wasa'il ne wanda suke suna da kaifi biyu. In aka ga dama a yanka tinkiya, in aka ga dama a yanka alade da su. Yana daga cikin khasa'isul hikma imkanu ta'allumihi wa iktisabihi. Hikima koyanta ake yi, ana koyanta. Kaka za ka faɗa, me za ka ce, da me za ka aje dalili, me za ka yi amfani da shi, hatta me za ka faɗa ma mutane su ji annashuwa, su ɗan yi mulmushi. Dukkansu akwai na gaskiya, akwai wanda ba na gaskiya ba. Kana iya ka koya. Duk an rubuta maganganu irin waɗannan. Yanzu in ban dariya kake nema, akwai akhbarul hamqa wal mughaffalin na Ibn al-Jawzi. In ban mamaki kake so, akwai al-azkiya shi ma na Ibn al-Jawzi. Malamai sai da suka ƙare rubutu akan abin da zai amfane ka, sai suka zo suna rubuta ababen da in ka gaji sai ka karanta ƙasas, sai ka ji daɗi a kanka. Akwai labaru na annabi masu ɗumbin mamaki, akwai ban dariya wanda akwai mizah na annabi kawai, annabi wasa zolaya da ya rinka yi masa habban shi. To don haka kai da'iya, maimakon ka je ka rinka ɗauko gatanu kana ma mutane, maimakon ka je ka rinka ɗauko issosi wanda ba su da gaba, dibi cikin karantarwar annabi, in labarun ne ɗauko labaru na annabi wanda ba ƙarya ciki, in wasa ce ɗauko wasa ta annabi wanda la yaqulu illa khaira, sai ka faɗi abin sai mutane su ji sun ji abu wanda zai sanyaya masu rai, kuma sai ka masu wa'azi ƙarƙashin wannan abin. A nan yu'khadhu min hadha alhadithi ahkama, abu da za ka faɗa wanda yake akwai ban dariya ciki, akwai ban mamaki ciki. To amma malamai ba su bar magana annabi ta tafi haka nan kaɗai ba, illa sai sun ɗauki hukunce-hukunce na shari'a a ƙarƙashin wannan abu da annabi, ko da mene ne. Annabi ne zai ga yaro ɗan ƙarami yana da ɗan tsuntsun shi, sai tsuntsu ya zo ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya ga wannan yaron sai ya ce, ya aba Umair, ma fa'ala nughair? Ya kai baban Umair. Wannan kaga yana nuna maka girmama yaro, ba kai ba, kai zo ka rena shi. Annabi Da ya ga yaron cewa ya Aba Umair, ya baban Umair. Wannan ya nuna girmama yaro da kiran shi da sunaye wanda suka fi kyau gare shi. Kai mai katan kai, ba a yin haka nan. Kai ɗan iska, kai lalatacce, wallahi dukan wannan kira ne wanda muna jin shi ga wasu mutane. To annabi alkunya yake mai yaro, bai haihu ba fa, amma sai ce ya baban wane, ma fa'ala nughair, dan tsuntsunka yaya yayi. Wannan yana nuna ta'aziyya ga shi wannan yaron tare da girmama shi. Aka ce al-Imam Shafi'i wannan magana kadai cewa yi ana iya fidda hukunci na fiqh wanda ya kai 100 da kaza. Wannan kalmomi na annabi kadai, ya Aba Umair ma fa'ala an-nughair. To dan haka uslubi yana da kyau kuma ana koyan shi. Masadir na koyan uslubi wanda yake nazih, ba gatanu ba, ba ƙaryayyaki ba, ba maganganu wanda suke suna ture kunya ba, mutum ya zo ya ta batsa, ba yaɗa sirrin mutane ba ne da sunan zuwa da labaru wanda suke masu daɗi ko wanda za su burge mutane. A'a, in kana koyan hikima, koyatta daga alkitabu was sunna. Zaka ga in wasa kake nema, akwai inda annabi wasannin shi sai da aka tattara su aka yi littafi kan shi. In labaru kake nema naziha, annabi ya ba da labaru, akwai sahihu qasasun nabawi, labaru na annabi wanda suka inganta, sai ka koma ka ɗauka. In ka ƙara kissan mutane suka yi mamaki, sai ka ce to a nan ana ɗaukar hukunci kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ka ga mutane sun amfano da kissa wadda take ingantatta, kuma sun ɗauki hukunce-hukunce na shari'a, kuma sun kwashi ilimi. Amma ka zanna kurum ka ɗauko sirrin wannan ka yaɗa ma mutane, ka ɗauko gatana ka faɗa ma mutane a matsayin haƙiƙa, ka zo ka faɗi wani abu nan ka ba mutane dariya, wata ma kissan muhtara'a ce kai ka ƙirƙira kayanka, da ire-iren waɗannan haƙiƙa ina daga cikin ababen da masu hankali suke ɗauka shi wannan mai tashi da irin wannan abin ba komai ba. Bakin riƙonka da nassi da kamewarka shi ke sa masu hankali su girmama ka. Amma waɗanda suke ‘yan aji a more aji dariya, to su wannan dama yanda suke kallon ka kai mai da'awa, haka suke kallon ɗan wasa mumathil, haka suke kallon wanda zai zo ya ba mutane dariya. To in ya zama da kuma an aje malami a matsayin mai ba da dariya, ƙadiman lokacin da Mutanabbi ya ce wa mithluka yu'ta min biladin ba'idatin li yudhika rabbatil hidadil bawakiya. Abu Tayyib al-Mutanabbi ya ce irinka yake zagin wani sarki Kafurul Ikhshidi, wa mithluka yu'ta min biladin ba'idatin, irinka ake zomawa daga gari mai nisa, li yudhika rabbatil hidadil bawakiya, dan ya ba mata wanda ƴaƴansu suka mutu dariya. Mace wadda ɗan da ya mutu tana dariya kullun kif take, to irin wannan ake zuwa da shi dan ya sa ta dariya. In ya zama na kai malami an aje ka, ana zaunawa malam wane zai hau, sai ka ji an fara kabbara, wasu su fara dariya daga ya zanna kurum. To ya kamata ga da iyaye nisantar da kanshi daga irin haka, dan yana sa kanshi urdatan lil istihza wa an yahjurahu al uqala. Yana daga cikin khasa'is na usulubi na hikima, ana iya koyan shi. Ta ina ake koyan shi? Akwai qira'atul qur'anil karim, karatun qur'ani, zaka ji Qasas da yawa, zaka ji hikima, zaka ji labarun in so kake so, zaka ji komai a cikin alqur'ani. Was sunna annabawiyya, shi ma haka nan tana ɗauke da kamiyya kabira Na daga ababen mamaki da labaru da kuma fiqhu da hikima da ilimi gaba ɗaya. Haka sira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ana karanta ta akwai sharhi na dukkan waɗannan malamai sun bayyana abin da ke da kwai a ciki. Suhbatul hukama, lokacin da za ka zaunawa da mutane wanda suke masu hikima, sun iya magana, sun san inda za su faɗa, sun san wurin da za su faɗa, sun san me za su faɗa, to za ka ga kana ɗiba ba tare da ka sani ba. Al'amalu biha, in kai aiki da wannan hikima ɗin wanda ka karanta. Hikima, ka karanta wani abu, wannan abu mai amfani ne, je ka aikata shi. Ka karanta wani abu dar ne, nisantaci. Yin aiki da wannan hikiman yana sa ya zamo min sajiyatik, tana daga ɗabi'unka, tufa'iluha haythu kunt. Al-istifada min at-tajarub, mutum ya amfanu daga ababe wanda mutane suka jarraba su. Ka yi amfani ka kalli waɗanda suka jarraba al'amurra, ƙaƙa al'amari ya kasance gare su. As-sa'idu man wu'iza bi ghairihi. Ita hikima yana daga cikin khasa'is nata, tana da girman tasiri, tana iya kaiwa inda rashin hikima bai kaiwa. Akwai abin da za ka faɗa duk mutane su wace, in kana da hankali sai ka yi mai muƙaddima yadda zai karɓu ga mutane. Ku diba qadiyya ta mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda take wani lokaci in aka tashi suka da'awa sai a soke ta da ita. Wallahi in kana da hikima, kana da hankali, hadithi wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama mai magana akan irin wannan qadiyyai, za ka iya kai tamhidi, wanda wannan tamhidin shimfiɗa ɗin zai tabbatar maka da cewa mahaifan Annabi a gare ka za ka iya fansar da su in ya zamana ya halitta a ba da fansa gare su, za ka iya ba da mahaifanka, kuma dukkanmu haka muke ji akan fansa ga mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kai da mahaifanka za ka iya ba da su, kuma kana bakin ciki in ya zama da ya tabbata ita qadiyyar haka take, cewa ga yadda Annabi ya masu hukunci, kana bakin cikin ina ma a ce da ba haka ba. Ya zama da lokacin da za ka jin an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen kabarin mahaifiyar shi yayi kuka, yayi kuka, ya ce Allah ya mashi izini ya ziyarce ta, amma ya nema mata gafara ba a mashi izini ba. Kai ma inda hali i kuka a wannan wurin. Sannan in ka zo bi kan hadisin da Annabi ya faɗi wani abu, ka ce abin da ke bambanta ahli sunna da wanda ba shi ba shine gaskata labari na Annabi wanda ya ba da, ko da ya maka ba daɗi ba, ko da baka ji daɗin shi ba, ko da bai birge ka ba, ko da hankalinka bai ɗauke shi ba. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Bambanci tsakanin dan sunna da wanda ba dan sunna ba, cewa in Annabi ya ba da labari, kai dan sunna ko da ya ci karo da hankalinka sai ka yarda. Tasdiqul khabar. Bambanci da kai da wanda ba dan sunna ba, in Annabi ya yanke hukunci ko da ya burge ka ko bai burge ka ba, yayi daidai da abin da kake so ko bai daidai da abin da kake so ba, ka yarda kuma zaka aikata. In hani Annabi yayi zaka hannu, zaka bari. Dan haka in aka zo wajen aqida sai ka tarda ahli sunna ba su mu'arada da wahyi. Alqur'ani ya faɗi abu sai su yarda, ko da abin ya ci karo da hankalinsu. Annabi ya faɗi abu sai su yarda, ko da ya ci karo da hankalinsu. In aka zo wajen fikihu ba su yarda su sa magana wani gaba ga magana Annabi ba, ko da akwai wata magana wadda take ta ci karo da magana annabin, wani mai daraja ya faɗe ta. To wannan Shi ke mai da mutum wannan sunna yake yi. Lokacin da ka riga kama mutane irin bayani mai yawa irin haka, cewa ba mu yi imani da wannan hadisan ba sai dan kan mu yadda magana annabi gefe. Imaninmu da abin da annabi ya faɗa shi yasa kurun muka gaskata shi akan haka, muka faɗi haka. Wallahi za ka bi kan matsalan tana da matsala, amma ba wanda zai yi shi'uri da wannan matsalai, saboda ka yi mata shimfiɗa, ka yi mata ta'aliki cikin maganganunka bai nuna kare na annabi ba. Amma lokacin da za ka rinka yarfa hannu kana ishara, yau mun faɗa suna wuri kaza,
Ba usul.
To ba usulubi kenan. Habibi, kaga wannan nunin da kake shi ke nuna rashin girmamawa da abin da kake yin tanawul nashi. To wannan shi ke sa sai kaga gaskiya kake faɗa, amma mutane suna fahimta gefen gaskiyan nan, suna fahimtar wasu abubuwa wanda suke kharijal ibara. Mafhum? Jama'a, akwai wasu abin da ake cewa wara al ibara. Ga maganar da kake, eh na'am, amma masu kallon ka me suke fahimta? Don haka ake son maimakon ka saurari darasi kana jin sautin malami, rinka sauraron shi kana kallon shi. Za ka fahimci wasu ababen da ba za ka fahimce su ba in saurare kaɗai kake yi. Asalibud da'awa ila Allah azza wa jalla, uslubul mau'iza alhasana, wa'azi wanda yake kyaukyawa. Farkon abin da ya faɗa cikin wa'azi wanda yake kyaukyawa sai ya ce alqawlu sarih al-latif al-layyin. Aha, an zo wurin ko? Magana wadda take a fili kuma ya zamo tana da tafshi. Dan Allah ya ce wa qulu lin-nasi, bai ce ku faɗa ma mu'minai ba, a'a ku faɗa ma mutane, sawa'an mutunan nan mai imani ne ko ba mai imani ba, mai kirki ne ko ba mai kirki ba, faɗa mashi magana mai kyau. In ka faɗa mashi magana mummuna bai sauraron ka. Na ce muku wannan sirrin da yasa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Al-isharatu al-latifa al-mafhuma. Nuni. Nuni. Adda'iya yana nuni da hannu, yana nuni da ishara, da waiwayi, da kanshi, dukkan su wannan ishara ce wadda ke nuna, wani lokaci ta nuna maka jiddiyan abu, wani lokaci ta nuna maka menene manufa. Akwai wanda za a tambaya daga cikin sahabbai yayi haka, ya ce wallahi tun daga nan na san na ha'inci Allah da ma'aiki. Annabi zai ji ana rigima, ya ce ya Ka'ab, sai nuna mashi sabke wannan kuɗin naka raba. Ya ce qad fa'altu ya Rasulullah. Nuni ayatuka thalathata ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramza fa auha ilaihim ay ashara ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Nuni ishara tana fa'idantar da wani abin da yayyu ba a fahimta shi wajen ibara. Ishara in ba ta yi yawa ba ta zamo shirme ba, abu ne wanda yake mai kyau a da'iya. In na ce dole ne sai na yi haka, kai kanka ka san me nake akadawa. To haka ishara haka take, tana fahimtar da abu fiye da yadda ibara wani lokaci ke fahimtar da shi. Asharat bi tarfi al-ayn khifata ahliha isharata mad'urin wa lam tatakallami fa aykantu anna at-tarfa qad qala marhaban wa ahlan wa sahlan bil habib al-mutayyib. Wannan ana nuna ishara tana ba da ma'ana ta magana. At-ta'rid wal kinaya al-mu'addiya wat tawriya. Akwai at-ta'rid wal kinaya, ana amfani da su a wurare daban-daban wajen neman auren macen da mijinta ya rasu. Allah madaukakin sarki yayi ishara akan yin kinaya. Allah ya ce au aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa wala ta'zimu 'uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajalahu wa'lamu anna Allaha Ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Sannan akwai qissa da kuma khitaba al-mu'athira wal fakaha, an zo wurin da ba da dariya da ba da kissa da dukkan waɗannan ababen. In ya zama da ba za a yi ƙarya ba, in ya zama da ba za a ba da labarin gatana ba a ce haƙiƙa ce, in ya zama da ba za a yaɗa sirrin wani ba, dukkan su abu ne wanda yake kamar yadda muka faɗa cikin sunnan annabi akwai abin da ke wadatar da kai daga ka fita daga shari'a cikin irin waɗannan ababe. Alwa'du bin nasri wat tamkin, almadhu wa dhamm, in wanda ya aikata alkhairi a yabe shi, wanda ya aikata abin da ba shi ba ana iya a zarge shi ba tare da an faɗi sunan shi ba, a zargi mai halin shi. Sannan alwa'du bin nasri, in ana cikin wani mawuyacin hali, kai da'i wanda kasancewa al'ummarka suna sallah, al'ummarka suna addu'a, al'ummarka suna roƙon Allah, bashirhum, ka masu albishir cewa Allah yana tare da su, Allah zai taimaka masu, bina'an akan cewa Allah yana karɓa addu'a. In mutum yi addu'a ba ta faɗuwa banza, ko dai Allah ya baka, ko dai ya jinkirtar da ita gare ka a lahira, ko ya tunkuɗe maka wani sharri, haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce. Sannan at-tahammul was sabr, sai da tahammul, sai da ɗaukar wahala, sai da haƙuri. Wannan shine kake ganin shugabannin tafiyan nan suna da shi wanda ba mu da shi. Ina gaya muku sarahatan, irin tsayawa akan irin wannan daura, a yi wahala, a je nan a dawo nan. In ka aza mana shi ban iyawa fa, wallahi bar maka kayan ka zai. Amma kana ganin yadda suke kwana ba da yawa ba, wani ya taso daga gari mai tsawo nesa ya zo ya tashi kan wannan abun, ba bacci mai kyau, kula da me aka yi, kula da me za a yi, hidda muqarrar, kiran wanda ya kamata su zo su yi magana. Wannan yana nuna haƙuri da ɗaukar wahala saboda Allah. Wannan ba kowa ke iya shi ba. Ɗaya daga cikin waɗanda ba su iya shi ne ɗin nan jiya. Wallahi wallahi gaskiya ne, ba wai ina gaya maku ba ne dan ku abin nan. Akwai ahammiya, wallahi malam kuma ya ce lokaci ya abin nan. Wallahi na so a ce wannan muzakkira mun bi ta ɗaya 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 har mu iya samun fawaid wanda ke ciki. Suka ce yana daga cikin fadla ta shi al-mau'izatul hasana. Allah madaukakin sarki shine ya umarni da a faɗi abu wanda yake mai kyau, magana mai taushi. Allah da ya aika wanda ya fi kowa girma daga cikin annabawa, annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi lokacin da aka tada mutane, ni ne farkon wanda aka ko tufatar. Annabi ya ce lokacin da na tashi sai na ga Annabi Musa yana riƙe da al'arshi na Allah, ginshiki na al'arshi. Ya ce ban san wai kamun ni ya tashi ba, ko kuma a'a yana daga cikin waɗanda Allah yake ɓanta da ya ce wa yawma yunfakhu fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Da ya ce illa man sha Allah, yana daga yiwa Musa alaihi salam yana daga cikin waɗanda Allah ya keɓance wanda ba za su some ba, ba za su mutu ɗin nan ba in an yi wannan busa. Wannan yana nuna daraja ta Annabi Musa alaihi salam, yana daga cikin ulul azmi. Wa idh akhadna min an-nabiyyin mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Yana daga cikin ulul azmi, yana daga cikin masu daraja da Allah zai aika shi wajen wanda yafi kowa kangara, wanda ya ce ana rabbukumul a'la. Ya zagi Annabi Musa, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Mutunan banza wanda ya cancanci a tsine mashi fa, yana ce ma annabin Allah wulakantacce, yana zagin Allah, ya ce shi ne in ma akwai Allah shi ne babba gare shi. Irin wannan kai wanda ke inkarin usulubi, billahi alaika, irin wannan mutunan kai a ganin ka me ya kamata a yi mashi? Tsinuwa da la'ana da fallasa da abin da ya kamata. Amma Allah sai ya ce ma Annabi Musa, faqula lahu, kai da kai da Harun, ku faɗa mashi qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku faɗa mashi magana mai tafsi, yana yiwuwa ya wa'aztu ko yi tsoron Allah. Lokacin da Annabi Musa ya zo, Qala faman rabbukuma ya Musa, wane ne ubangijin naku? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala fama balu al-quruni al-ula? Qala ilmuha 'inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wa la yansa alladhi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'u an'amakum. Ya ci gaba da yi mashi wa'azi. A cikin suratul shu'ara, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un? Qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Qala la in ittakhadhta ilahan ghayri la aj'alannaka minal masjunin. Zai daure shi. Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin. Fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nadirin. Qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun? Qalu arjih wa akhahu wab'ath fil madaini hashirin ya'tuka bi kulli saharin alim. Fajumi'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un. Wa haka wata qarifa tare da taushin magana na Annabi Musa, ga yanda kangararren ya rinka fuskantar magana shi da shi, a ƙarshe dai har Allah yayi yanda yayi da shi. To shi al-uslub al-hasan, lutf al-ibara yana sa ya zamo da'awa ta samu karbuwa, kuma zai zamo akwai nau'i nau'i, ashkali nashi yana da yawa. Akwai abin da zai zamo magana ce zaka yi, akwai abin da kyauta ce za ka ɗauka, ko da alƙalami ne ka ɗauka ka ba mutum kyauta. Kyautatawa, an gane, tana daga cikin ababen da ke karkato mutum. Wa talama sta'bada al-ihsanu insana, kyauta ko yaya ne, wannan da kulawa, ka tambaye shi, malam yaya kake, yaya gidanka, yaya jikinka, yaya yaron nan wanda na gani an fita da shi ya ji ciwo kaza. Kulawa da in makwabci ne, ba shi kula, tambaye shi, tambaye iyalan shi, dukkan shi yana daga cikin latafa wanda ke sa in za ka faɗa gaskiya sai kaga ana jin kunyarka. Wallahi dai dole a tsaya jama'a, amma ba yadda za a yi sai hakan, saboda haka lokaci ya bada. Allah ya saka muku da alkhairi wannan shugabannin wannan tafiya, Allah ya sanya ababen da kuka gabatar da al'umma cikin mizani hasanatikum yawmal qiyamah. Haka nan wanda suka baro abin da suke suka taho, Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Yan agaji, yan agaji, yan agaji, Allah madaukakin sarki ya sanya wahala da kuke yi a cikin mizani hasanatikum yawmal qiyamah. Ila huna natawaqqaf, ila waqtin akhar ريثما نلتقي. نستودع الله دينكم وأماناتكم وخواتيم أعمالكم. على خير نلتقي. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.